حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo gare shi da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi, a 4 ga watan Rabi'in al'awwal a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 5 ga watan 1 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaji Sunan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya. Makon da ya gabata muna kan fasali da malam ya kulla don mai da martani akan maganar Ibn al-Mutahhar al-Hilli akan abin da ya shafi kiyasi da kuma mazhabobi na fiqihu. Ya kawo maganar shi malam Ibn al-Mutahhar al-Hilli wanda yake cewa dukkanin malaman ko kuma mabiya mazhabar sunna, jumhuri kenan, da yake cewa sun tafi zuwa ga cewa kiyasi ana amfani da shi a shari'a, ko asali ne da ake amfani da shi wajen gane hukunce-hukunce da ijtihadi da kuma riko da ra'ayi. Har yake cewa wajen tuhumar da yake wa ahlus sunna cewa sun shigar da abin da baya cikin addinin Allah a cikin addinin Allah, kuma sun canza hukunce-hukuncen shari'a, sun farar da wasu mazhabobi guda huɗu wadda a zamanin Annabi babu su, zamanin sahabbai ma babu su, kuma suka yi watsi da maganganun sahabbai tare da cewa su sahabban wai sun yi nassi akan abar kiyasi, kuma sun faɗi cewa kiyasi wanda ya fara yinsa shine Iblis. Wannan iya maganar da Ibn Taymiyyah ya kawo kenan a wannan maqta'in daga maganar Ibn al-Mutahhar al-Hilli. To kafin mu yi maganar a wancan lokacin da muka fara karanta wannan, na mana bayanin asalin yadda mazhabobi suka samu a musulunci, inda ba ku manta ba makon da ya gabata. Abin da ya rage dangane da su mazhabar ko aƙidar Shi'a al'imamiyya, su kuma mazhabar da suke dangana kansu zuwa gare ta mun sani suna kiran kansu da sunan mazhabar alja'fariyya. Ina wannan suna ya samu asali? Za mu ɗan yi wannan magana kaɗan akan wannan kafin mu je mu karanta abin da Malam Ibn Taimiyya ya ambata dangane da maganar ƙiyasi. Inda mai lura yana lura yana kuma jin abin da su masu wannan addini na Shi'a suke ambata, suna kiran kansu da sunaye, daga cikinsu akwai imamiyya, saboda wannan shine asali mafi girma wanda aka gina aƙidun a kai. Aƙidar imama ita ce aƙidar da ta yi tasiri a yadda suke karanta Alƙur'ani, ta yi tasiri a yadda suke fahimtar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi tasiri a kan fiƙihu, yadda za a yi ibada. Kusan ka ce shine ginshiƙin da inda ka kalli littafansu ka karanta, to ba abin da zai bayyana gare ka ya fi komai muhimmanci a wannan a musulunci yadda suka fahimce shi irin maganar imama. Wannan kuma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba mu magana a kai. Suna kiran kansu da sunan Ja'fariya. Ja'fariya dan abin ya daɗin ji kuma kamar a ji kamar da gaske ne cewa an samu wannan aƙidan ne ko addinin daga a'immatu ahlul bait rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala, musamman Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, wato Ja'far Sadiq, wanda a zamaninsa ne, wanda mun sani ya rasu a shekara ta 148 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamaninsa da zamanin ɗansa Musa ibn Ja'far har zuwa lokacin Ali ibn Musa, Ar-Rida. A wannan lokaci aka samu waɗannan riwayoyi da aka harhaɗa, aka kira wannan mazhaba da wannan sunan, da kuma dai abin da ya biyo bayan wannan. Abin da zai ja hankalin dukkan mai karatu a wannan hanyar, wanda kuma yana da kyau a bayyana wanda ma bai karanta komai a cikin harkar ba ya sani, shine idan ba mu manta abin da na ambata mana ba makon da ya gabata, a mazhabobi guda huɗu da muka sani a sunna, mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Imam Malik ibn Anas, mazhabar Shafi'i da kuma mazhabar Ahmad bin Hanbal. Ba kuma iyakarsu kenan ba, akwai wasu mazhabobi din, illa dai waɗannan su ne Allah ya hore wa ɗaliban da suka yada su. Muna da kamar Al-Laith ibn Sa'ad al-Misri, mu'asir ne na Imam Malik, shi kansa iliminsa ya kai a ce yana da mazhaba tasa, amma Allah bai ƙayyadawa mazhabarsa, ma'ana bai samarwa mazhabarsa ɗaliban da suka yada ta ba. Har Ibn Jarir at-Tabari, wasu malaman suna sa shi yana da mazhaba tasa, ga su irin su Abu Thawr. Haka wai mazhabar ba wai wani abu ne dama da Allah maɗaukaki ya umarni cewa a yi mazhaba ba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa dole sai an yi mazhaba ba. Amma waɗannan malamai ƙoƙarinsu da ijtihadinsu wajen fahimtar Qur'ani da fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a babin yadda za a yi ibada, shine suka sassaɓa. Wannan ya hangi abin ta mahanga kaza, wannan kuma ya hangi abin ta wata mahangar daban da ba wadda wancan ko ba irin wadda wancan ya ko wancan ya duba ba. Shine ya isa aka samu waɗannan saɓani, da kuma yadda wato a zamanin da suke ciki ya tasiri wajen ra'ayoyin nasu su ma har yanzu. To duk wannan abin da za mu fahimta, kamar da na ambata mana wancan karo, mun ga al'imam Abu Hanifa yana da abin da ya rubuta da hannunsa, ko ya imla'i ya shifta sa akan ɗalibansa suka rubuta, yana da musnad, kuma yana da fatawoyi da ya yi su da bakinsa. An tambaye shi akan abubuwa ya ba da fatawa, kuma ɗalibansa sun rubuta, irin su kamar da na ambata mana Abu Yusuf da kuma Muhammad ibn Hassan Ashaibani, manya-manyan ɗalibansa duk sun tara, har su Zufar da makamantansu. Duk wannan mutane ne suka rayu da Abu Hanifa kuma sun san ra'ayoyinsa, sun kiyaye, an san yayi magana. Al-Imam Malik bin Anas haka, shi yana cikin waɗanda suka fara rubuta littafi a hadithi, littafinsa na Muwatta, wanda har zuwa yanzu nan Allah maɗauki ya kiyaye shi, yana nan a kamar yadda yake, da riwayoyinsa dai daban-daban. Wannan da hannunsa ya rubuta. Haka nan fatawoyinsa kamar yadda ambata mana, su ma za a same su a hanyar ko a harshen ɗalibansa. Haka al-Imam Ash-Shafi'i, wanda shine ya fara rubutu a babin usulul fiqh a littafinsa Ar-Risala, sannan yana da Al'um, yana da kuma shi ma musnad nasa. Sannan al-Imam Ahmad gashi yana da musnad, yana da kuma wasu littafan shi ma da fatawoyi da ya rubuta, da kuma wasu littafan ababin aqida, ar-radd alal jahmiyya da sauransu, duk dai gasu nan. Na haka waɗannan mutane an san su, sun yi rubutu, kuma a iya fahimtar mazhabarsu da ra'ayinsu ta hanyar rubutun nan. To abin da zai ba da mamaki shine a ɓangaren Shi'a, Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq da ake faɗi kuma ake dangana wannan mazhaba zuwa gare shi, ba shi da littafi da ya rubuta. Babu wani littafi da duk wani mai Shi'a zai kawo a duniya cewa gashi Ja'far ne ya rubuta shi da hannunsa, babu, rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Sannan babu inda aka tara fatawoyinsa, fatawoyin da za ka same su daga bakin waɗanda suka zauna da shi, da za ka same su a tantagaryar da isnadi mai kyau, za ka iya cewa wannan hakikatan ra'ayoyinsa ne. Wasu akwai inganci, wasu kuma mafi yawansu ba ingantattu ba ne. Don abin da zai ba da mamaki shine, kamar da wani malamin su yake faɗi, kashi 60 cikin 100 na riwayoyin da suka gina wannan aƙidar Shi'a duka daga bakin Ja'far Sadiq aka same su, tare da cewa imaman guda 12 ne a aƙidance, guda 11 kuma da aka sani sun rayu. Amma aƙidance dai wanda suka yadda da su 11, ɗayan na ƙarshe shine wanda suke ce masahibu zaman, kuma Imam Al-Mahdi, wanda suke cewa har yanzu yana nan da ransa tun shekara 260 da suka gaba abin nan bayan hijira, wato shekara wajen 1000 da wani abu kenan. Ya ɓuya dama ya ɓuya a gaiba sughra, sannan kuma ya zo ya gaiba kubra, yanzu a cikinta ake hattashin alkiyama, kuma a cikinta hake.
Yana nan a yadda suka ɗauka sun yadda da shi. To wannan da shi da waɗanda ba shi ba, kakanninsa, babu wanda aka samu wani littafi ya rubuta da hannunsa, duk imaman nan 12. Amma an ruwaito ruwayoyi daban-daban. Abin mamaki, kamar da na ambata mana, shine farkon littafin da ya naƙalto riwayoyi ma dangane da Ja'far As-Sadiq, ya ce ya dangana masa wata magana ta fiqihu a littafi da aka rubuta shi, aka jera shi akan tsari na fiqihu. Littafin farko shine Al-Furu min Al-Kafi. Mun san Al-Kafi na Al-Kulaini, wanda ya rasu 329, shi Al-Kulaini din. Kun ga tsakaninsa da Ja'far Sadiq kimanin shekara 180. To wannan shine farkon wanda ya fara rubuta, ya tattara riwayoyin nan da ake dangana Ja'far Sadiq a littafi ya rubuta a tsari na fiqihu. Kaga tsakanin su shekara na 180 sannan aka fara rubuta wannan. Kaga wannan zai jefa maka tambaya, dole a yi magana akan ingancin waɗannan. Shin da gaske Ja'far Sadiq ya faɗi waɗannan maganganu da aka tara su? Da mafi yawansu ba maganganunsa ba ne, amma waɗannan da suka taru a gindinsu suka laƙana musu wannan harkar, su ne suka rubuta waɗannan abubuwa suka dangana musu. Shi yasa wajibi mutum ya sani cewa wannan abin da ake ce ma Shi'a a yanzu sam sam ba shi da alaƙa da Ahlul Baiti, ba hanyar Ahlul Baiti ba ce, amma riwayoyi an dangana wa Ahlul Baiti, tabbas suna nan a rubuce. A banda wannan, suna da bayansa akwai Muhammad ibn Ali ibn Babawayhi al-Qummi, wanda mun zo da littafinsa mai suna Faqihu Man La Yahduruhu al-Faqih, wanda shi ya rasu a shekara ta 381, wanda shi ma tsakaninsa da Ja'far Sadiq kimanin wajen 230 tsakaninsa. To wannan shine na biyu a littafan da suka fara ruwaito maganganu na fiqihu daga Ja'far As-Sadiq rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Kun ga nisan yayi yawan da dole a tuhumi menene ya faru a tsakani, domin dole ne mutum ya tambaya waɗannan manyan bayin Allah da aka zo aka dangana musu wannan addinin cewa su suka yadda da shi, wata aƙida ta maganar wajibi a yi imani da wani imami, imamai kuma guda 12, har a canza fassara, ba fassara ba kai, a canza lafuzza na Alƙur'ani saboda shi, a canza hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shi, a ƙirƙiro wasu hadisan a dangana wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wannan aƙidar. To akwai mamaki a ce waɗannan mutanen guda 12 babu wanda ya taɓa rubuta littafi da hannunsa. Akwai mamaki. Shi yasa masu bincike duk sun faɗi wannan, akwai tuhuma akan ya za a yi mutum 12 duk su rayu har ƙarshen rayuwarsu babu wanda ya taɓa rubuta littafi. Kuma ba wa zamani ne da za a ce zamani ne iri ɗaya in an ce ba su samu damar zama ba ne ko makamancin wannan. Mafi yawansu sun samu damar sun rubuta, ai sun rayu har an saurare su, sun yi maganganu, amma ina rubutu da suka rubuta da hannunsu? Babu, kakaf babu. Har wani daga cikin malamansu yana cewa musamman zamanin Ja'far As-Sadiq, zaka iya cewa shine zamanin ma da sauran mazhabobi su ma suka samu dama suka rubuta littafansu, domin zamani ne na farkon yancin a bawa mutane su yi abin da suke so. Kaga ashe kenan ba tuhumar ko wasu masu mulki ne suka hana su, wannan ba za ta samu guba. Don haka akwai tuhumar wannan cewa ya aka yi waɗannan mutane ba su rubutu ba. Akwai wata da'awa da suke yi cewa akwai wasu littafai suna ce musu al-usulul arba'i mi'a, wato usul guda 400, littafai ne wai guda 400 manya-manya, su ne ginshikin aƙidarsu. Amma usul ɗin nan su sun faɗa cewa a zuwa yau ɗin nan babu ko ɗaya, babu wanda ya taɓa ganin guda ɗaya a ciki. Har a cikin malamansu ba wai a wannan zamanin suka ɓata ba, tun can bayan ba a gansu ba. Amma wai ashabul jawami, ma'abuta littafansu manya-manya, mun san suna da littafai, musamman littafai guda huɗu da suke ce ma al-kutubul arba'a, shine al-Kafi da al-Istibsar da kuma wannan Faqihu Man La Yahduruhu al-Faqih da kuma at-Tahdhib na at-Tusi. Waɗannan littafai guda huɗu su ne da ake ce ma al-kutubul arba'a, ma'ana littafai manya-manya da ake dogaro da su a aƙidar Shi'a, wanda suka fi kowanne littafi tsarki da kuma inganci da kuma zaman su madogara a addini. To waɗannan suke zaton cewa wannan guda 400n wai waɗannan masu littafan su ne suka rairayo suka cusa su a littafansu, don haka sai ma aka haƙura Cewa waɗancan dan sun ɓata 400n, ai sun shiga cikin waɗannan guda hudun, ba komai. Haka dai suke, aƙida ce, haka suka yadda. Amma dai waƙi'i babu dalilin da zai nuna maka wannan. A sannan idan kana magana akan fiƙihu a mazhabar ko aƙidar Shi'a, wajibi ka san cewa sun rabu, Shi'a sun rabu kashi biyu dangane da fahimtar su ga harkar fiƙihu da ma sauran abubuwa na addini. Akwai waɗanda ake cewa ikhbariyun, akwai kuma wanda ake cewa usuliyun. Na taɓa ambata mana wannan wani lokaci a baya. A su ikhbariyun ko akhbariyun, ko wanne ana faɗa, su ne waɗanda suke dogaro da dukkan abin da aka ruwaito a cikin littafansu, sun yadda da shi kuma da shi suke aiki. Ba su yadda da amfani da hankali da ijtihadi ba. Ma'ana a yi amfani da hankali a yi ijtihadi, to ba su yadda da wannan ba. Mun gane wannan? Su kuma usuliyun su ne suka yadda da a sami mujtahidi ya yi ijtihadi, ya yi istinbati daga Ƙur'ani, ya yi istinbati daga hadithai, ya yi istinbati daga maganganun a'imma, ya ce abu kaza shine kaza. Wannan rabuwar babbar rabuwa ce, ba karama ba a tsakanin Shi'a, bal hatta kai ga sashen suna kafirta sashe. Har wasu daga cikin malaman ikhbariyun suna haramta mutum ya sa hannunsa ya taɓa wani littafi daga cikin littafin usuliyun, saboda suna hukunci da cewa najasa ne, in ya taɓa sai ya wanke hannunsa. Suna da wannan fatawoyi. Sashen su ma na kafirta sashe, wasu sun ce waɗannan kafirai ne. Duk akwai wannan abun a rubuce a cikin littafansu. Wannan kuma ya yi tasiri wajen yadda aka ɗauki fiƙihu a cikin wannan aƙidar, ta ɓangaren cewa su a harkar su ta fiƙihu sukan ce suna ɗauko hukunce-hukunce ne daga Alƙur'ani, suna ɗaukowa daga hadithai, wai suna kuma ɗaukowa daga ijma'i. Ijma'in nan sharaɗinsa shine lalle a samu imam na wannan zamani a ciki, kamar Imam Mahdi, dole a samu ra'ayinsa a cikin ijma'i kafin ijma'i ya zama ingantacce. To kuma matsalar ita ce imamin nan ba dama a gan shi, haka ba mu san wa zai kawo ra'ayin nasa ba har a san cewa ijma'i ya inganta ko bai inganta ba. Sai matsala ta huɗu, a abin da suke ce ma dalilul aql. Wannan kamar shine masdari na huɗu, dalilul aqli. Wannan wata hanya ce da suke kaucewa don kar su faɗi maganar ƙiyasi, don sun ce ba su yadda da ƙiyasi ba. Mun gane, hatta usuliyun ɗin suna inkarin ƙiyasi saboda dalilai da suka ambata a littafansu. Mun san dai ƙiyasi, na ambata mana shi a wancan darasi da muka yi, tunda yana da alaƙa da abin da za mu ji yau. Da gaske ne kamar da shi wannan ya faɗa, da mafi yawansu ba su yarda da ƙiyasi ba, amma suna yin wani abu. Akwai abubuwan na dalalatul alfaz, su lahanil khitab, fahwal khitab, da kuma dalilul khitab, wanda shine mafhumul mukhalafa, mafhumul muwafaqa, mafhumul mukhalafa da sauransu. Suna amfani da waɗannan, wanda kuma ƙa'idoji ne na usulul fiqh. To amma abin da ake ce ma ƙiyasin, suna da saɓani a kansa mai yawa. Mafi yawansu ba su yarda da ƙiyasi ba, mafi yawansu. Amma shi wancan dalilul aqli da suka sa shi, to ba wani abu ba ne illa kamar ƙiyasin ko kuma abin da suka gina shi akan ka'idan nan sananniya da ake ce ma ka'idar at-tahsini wa taqbih al-aqliyayn, ma'ana cewa abu yana da al-husnu dhati ko yana da al-qubhu dhati. Ma'ana abu hankali zai iya nuna mana cewa abu kaza mai kyau ne, abu kaza marar kyau ne, ko shari'a ta zo da shi ko shari'a bata zo da haka ba. Kamar yadda misali suke ba da misali, duk mai hankali ya san gaskiya tana da kyau, ko adalci ma yana da kyau, ƙarya ba ta da kyau, haka nan kuma zalunci ba shi da kyau. A hankali, duk mai hankali ya san wannan, ko da shari'a bata hana zalunci ba, ko shari'a bata hana ƙarya ba, ko shari'a bata yi umarni da gaskiya ba, ko shari'a bata yi umarni da adalci ba. Wannan shine suke nufi da ƙa'ida ta at-tahsin wa taqbih al-aqliyaini, ma'ana hankali yastaqillu bi ma'rifati wa bitawassul ila anna shay'an ma hasanun aw qabihun, cewa hankali ya zama shine zai da mizani irin nasa ya gane cewa abu kaza mai kyau ne ko mummuna. To akan haka suka gina abubuwa da yawa na wannan mazhabar tasu. Mujtahidi yana da matsayi. Zan karanto mana wani abu da Muhammad Rida al-Muzaffar, wanda ya rubuta musu littafin Da ake ce ma aqaidul imamiyya, wanda shi suke koyarwa a makarantunsu da jami'o'i, musamman a alhauzatul ilmiya. Mun san suna da wurin karatun su, ana ce masa hauza ne, hauza ilmiya. To anan suke karatu. Wannan shine muqarrar da ake koyawa duk wani dan shi'a sanin aqidar shi'a daga wannan littafi na aqaidul imamiyya na Muhammad Rida al-Muzaffar. Yana faɗi dangane da matsayin su dangane da mujtahidi, yana cewa wa aqidatuna fil mujtahidi, aqidar mu dangane da mujtahidi aljami'i lishuruti, wanda ya hada sharuɗa, annahu na'ibun lil imami alaihi salam, cewa shi na'ibi ne ga imam. In babu imam to shine a makofinsa, fi hali ghaibatihi, a lokacin da imam ya gaiba, wannan gaibar da ake ciki. Wa huwa al-hakimu, shine mai hukunci, war ra'isul mutlaq, kuma shine shugaba sake ba kaidi, ma'ana shine shugaba a kowanne abu, babu cire komai. A lahu malil imami, duk abin da ya cancanta ga imam to ya cancanta gare shi, fil fadli, fil qada'i, wal hukumati bainan nasi, wajen fil fasli kai ba fadli, fil fasli wal qada'i, fil fasli fil qadaya wal hukumati bainan nasi, wato wajen rarrabewa a hukunce hukunce da kuma yin hukunci tsakanin mutane. Ma'ana yadda imami inda yana da rai zai yi hukunci, to wannan mujtahidin shi ma an ba shi dama yayi wannan hukunci. A to bari ku ji, duk da ya ci gaba da cewa warraddu alaihi, duk mutumin da ya mai da maganar wannan mujtahidin ya ƙi karɓa, ya yi kullaliyo da ita, raddun alallahi ta'ala, to ya yi watsi ne da maganar Allah. Haka matsayin malami yake a cikin wannan addini, ma'ana yadda maganar Allah take haka maganarsa take. Wa huwa ala haddi shirki billahi, idan ka saba wa malami mujtahidi to kamar kayi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ku dole wannan aƙidar wanda ke kanta ya zama ya tsorata, an firgita shi daga saba wa maganar a waɗannan manyan malamai nasu. Shi yasa malamai da suke bincike akan wannan, misali ina da wannan littafin, duk da ba na malamin ba ɗan shi'a bane, Malam Taha Hamid Ad-Dailami, wani malami ne mutumin Iraki, ya rubuta wannan littafi sunansa Usturatul Madhhabil Ja'fari, tatsuniyar mazhabar Ja'fariya, cewa akwai wata mazhaba ma sunanta Ja'fariya, ya ce tatsuniya ce, babu ita. Ya kawo duk waɗannan maganganun da bincike mai ƙarfi. Hakanan akwai Malam Ali Muhammad As-Salus, wani daga cikin malaman Jami'atul Azhar, malami ne babba, ya yi rubuce-rubuce. Zaka ce da a zamanin nan ba mutumin da yake ya yi takhassusi akan fiqhun shi a irin wannan mutumin. Yana da littafai da yawa, ma al-ithnai a shari'ati fil furu' fil usuli wal furu', yana da littafin Atharul Imamati fil fiqh al-Jafari. Yayi doguwar muqaddima akan wannan harkar da tarihin mazhabar da yadda aka kafa ta, da cewa ba ta da mustanad, ba inda zaka same ta, la a Qur'ani, la a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la hatta a maganar a'imma din na ahlul baiti. Wannan aqidar ba ta da wannan sunan da ake cewa al-madhhab al-Ja'fari, yace tatsuniya ce, babu wani abu mai wannan sunan. Riwayoyi ne a cikin littafai, na'am akwai su har zuwa yau kuma suna nan, amma abin da ake hujja da shi ko ake aiki da shi shine fatawar waɗannan mujtahidai ɗin. Kowanne malami, ko in ce kowace ƙasa suna da malaminsu, to duk abin da ya faɗa shine addini. Ba ko shi kansa bai cika koma zuwa ga waɗannan riwayoyin da suke cikin littafansu ya kwakwalo ce imami ya ce kaza ba. Kako mazhabar da ba za a mai da ita zuwa ga asalin wanda ya faɗe ta ba, to mazhabar mai bakin ne da ya faɗe ta a lokacin, ba mazhabar imaman ahlul baiti bane. Ina fata kun gane. Shi yasa kowanne faqihi daga cikin wannan magana da ya faɗa ta ɗazu tana cikin shafi na 34 a littafin shi Aqaidul Imamiyya din, a bugun Qum a shekara ta 2002. Wannan kowanne faqihi daga cikin fuqaha'un mazhabar wannan da ake cewa Ja'fariyyan ko Shi'a Imamiyya, zaka iya cewa mazhaba ce a matsayin kanta ta ƙashin kanta. Kowanne faqihi mazhaba ce tasa. Zaka aka ce wannan marji'i ne, wannan mujtahidi ne, to yana da damar ya istihadi ya faɗa. In ko ya kai matsayin istihadi, ya cika sharuɗa kamar yadda wannan mutumin ya faɗa, to maganarsa dole a karɓe ta. Kuma kowanne malami a cikinsu manya-manyan yana da littafi da ya rubuta, ana ce musu Ar-Rasailul Amaliyya.
Mun gane ana haka sunan su kenan, ar-rasail al-amaliya, kamar kace practical abubuwa na harkar addinin za a buga su sai a rarraba kowanne mai bin sa ko kowanne muqallidi nasa. Wannan shi zai karanta ya addini, anan zai koyi alwala, anan zai koyi tsarki, ba zai fita daga fatawar wannan malamin guda ɗaya ba. Haramun ne in kana ƙarƙashin wani malami mujtahidi kana yin taƙlidin sa, ka je kuma ka yi taƙlidin wani malamin daban wanda ba wannan ba. Haka duk sun rarraba waɗannan. Don haka ashe kun ga mazhabar bata cancanci a ce mata mazhabar imaman Ahlul Baiti ba, amma mazhabar waɗanda malaman da suke da rai ne a kowane lokaci, abin da suka faɗa shine addinin, ko da ba su koma sun haɗa ku da abin da imaman suka ambata ba. Wannan shine dai a ƙasa abin da zaka samu. Duk da in wajen da'awa ne sun yi rubuce-rubuce, su rubuta littafai da gaske a babin usulul fiqhin wasu, kamar misali daga cikin su usuliyun suna da littafai da yawa da suka rubuta, amma a waƙi'i ga wanda zai zauna ya yi bincike na hakika, to wannan abin da yake nan shine abin da zaka samu, ba waɗancan ba. In ka zo kuma ta ɓangaren su hadithan da aka ruwaito ko riwayoyin da aka ruwaito daga waɗannan a'imma aka dangana musu, za ga cewa wato waɗanda suka ruwaito maganganun ma daga ahlul baitin su kansu mafi yawansu ba Ahlul Baiti ba ne. Ma'ana ba daga cikin ahlul baitin aka samu malaman da kansu suka fito suka gaya wa mutane waɗannan abubuwan ba. Bal akwai kamar yadda At-Tusi yake faɗi a muqaddimarsa a cikin Al-Fihrist, yana cewa inna kathiran min musannifi ashabina wa ashabil usuli, yace da yawa daga cikin masu rubutun littafai a cikin wannan mazhabar tamu, in ji shi, wa ashabil usuli, da kuma manyan masu rubutun manya-manyan littafai namu, yantahiluna al-madahib al-fasida, za ka gansu suna da aƙida ta wasu mazhabobi na barna, wa in kanat kutubuhum mu'tamadatan, ko da littafansu su ne abin dogara, amma za ka ga in kai binciki aƙidar masu rubutun sai ga cewa suna da wasu miyagun aƙidu. Nan yana ishara ne ko ka same su zuwa gulat, wato masu a zurfi wajen waɗannan aƙidu wanda ma ake tuhuma su da kafirci, amma duk da haka za ka samu cewa sun yi rubutu kuma rubutunsu shine abin karɓa. Ba a zancen kuma zancen isnadi, dama magana isnadi ba harkar su bace, ba cikin abin da za su damu da shi. Za a ce maka iddatun min ashabina, wani adadi mai yawa daga cikin mutanenmu sun ruwaito kaza, wannan ko ba isnadi bane. Ko a ce qala rajulun qala maulan, wani maula ya ce kaza. A gun malamai wannan ba harka bace da za a karɓi addini. Duk mutumin da ba a san shi ba, ba a san daga inda yake ba, to ba dama a karɓi maganarsa a danganawa wani daga cikin magabata, ballantana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan a dunkule shine asalin wannan fikirar wannan mazhabar da ta samu wannan sunan. Kuma ba laifin ambata mana wani abu da ya auku na kuskure wanda alhamdulillahi masu shi sun gano daga baya, lokacin da suke kiran wannan mazhaba Ja'afariya da sauransu da rubuce-rubuce. Akwai wani tsari da aka yi a Najaf, wannan tun kafin a wannan lokacin da aka fi daular Iran, tun kafin kafa daular Iran. Mun san manya-manyan marakiz ɗinsu na karatu. Akwai Annajaf a Iraki, suna ce mata Annajaful Ashraf, ita ce mafi sharaf, don saboda ana cewa Alharamu Sharif Makka ko to su kuma suna cewa Najaf ita ce al-Ashraf. Kun dai sani bambancin ashraf da sharif, ma'ana wadda tafi daraja. Duk da dama yana cikin aƙidar su ko Karbala ta fi Maka daraja, ta fi Ka'aba daraja. Wannan dai yana nan, wani lokacin za mu zo mu ji. To ba dai wannan muke so mu magana ba. To lokacin da aka yi wannan markaz na biyu ita ce hauza ta Qum da take Iran. Wannan duk tun kafin a yi revolution akwai su. To sun taɓa turo wata takarda daga Najaf zuwa Al-Azhar. Mun san Al-Azhar ita ce fuska mafi girma a duniyar Ahlus Sunna ɓangaren ilimi, yadda sauran mutane kowa yake gani. Jami'ar Al-Azhar kasancewa ta tsohuwar jami'a da makamancin waɗannan abubuwa kuma da dai tara manyan malamai, to sun turo a samu abin da ake ce ma taqribi, yadda za a samu wai a taqrib bainal mazahib, a mazhabobin nan. Su suna so a ɗauki cewa wannan mazhabar ko wannan aƙidar da ake ce ma Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya, kuma suka laƙaba mata sunan Ja'afariya, so suke a ɗauke ta mazhaba ce kamar ka ce mazhaba ta biyar Tunda muna da Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya, ai ko? To sai a ce to ai ga Ja'fariya ma. Yauwa, sai a kara. Ainihin yana cikin fikirar sa mata wannan sunan dan ta yi daɗin a ce a to ai tunda dama waɗannan su ma sunan manyan malamai ne aka sa musu, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, to ga Ja'far Sadiq, shi ma babban malami ne. Na'am, babban malami ne, amma babu tabbas cewa wannan magana ko wannan aƙida tasa ce, ba a yadda da wannan ba. To amma su suna kiranta da sunan haka, har suka zo suka kashe kuɗi mai yawa a Misra, suka gina wani gida sunansa Darut Taqrib. Aka gayyaci malaman Azhar su zo su ba da goyon baya, za a yi a takribi, wai a kusanto saboda wai zaman lafiya tsakanin mazhabobi, mu fahimci juna, ku gane mu, mu san ku, ku san mu. A lokacin nan suka turo wani Muhammad Taqi Al-Qummi da Najaf ɗin ta turo shi don ya tattauna da malaman Azhar. Suka zo suka tattauna, kuma har aka yadda da wannan, da kuɗi mai yawa, da har malaman da suke rubuta daga baya da kansu suka ce su suna mamaki, ba su taɓa shiga wani talaucin buga wata majalla ba. Suka ce su a Misra sai su sha wahala kafin su buga wata majalla, amma nan da nan daga Darut Taqrib nan da nan sai a buga. Suka buga wata, suka fito da wata majalla, Risalat a Majallatul Islam, suna fidda ita lokaci lokaci, wadda suke ba da ra'ayoyi akan wannan harkar taqribi. To aka yi rashin sa'a, zamanin Mahmud Shaltut, shine shugaban Azhar lokacin, shine abin nan kamar da ake cewa abin nan ba mufti ba, kamar da ake cewa shugaban jami'ar Azhar, shine babban malami da ake sauraron maganarsa. Mahmud Shaltut sai da suka yaudare shi har ya yaudaru, ya ba da fatawa akan halaccin mutum ya yi addini da mazhabar Ja'fariya. A Misira aka gina wannan gida kamar da na ambata mana, kuma aka yi ta rubuta littafai ana yaɗawa. Suka ɗauki wannan fatawa aka yi ta yaɗa ta har zuwa yau. Za ka ga suna yaba su wannan mai ƙaryar Abdul Hussein Sharafuddin mai Almuraja'at da makamantansu, suna rubuta wannan fatawa, suna cewa to gashi nan babban malamin Ahlus Sunna a duniya ya ba da fatawar halarcin a yi amfani da mazhabar Ja'fariya. To malamai tun a zamaninsa sun masa raddin, sun ce ba su yadda ba wasu daga cikinsu, wasu kuma suka goya masa baya. A kamar dai da aka sani, irin waɗannan abubuwa in sun faru ana samun saɓani. Har zuwa zamanin yanzu, 'yan shekarun kwanan nan, Malam Yusuf al-Qaradawi yana inkarin wannan fatawar. Na gani a cikin mawki'in su 'yan Ikhwanul Muslimun, wani ya yi rubuta raddi akan wannan makala ga shi Malam Yusuf al-Qaradawi, cewa wannan magana ba haka take ba, saboda Yusuf al-Qaradawi shine a lokacinsa yana Azhar, shi ma su suka wakilci sauran malamai wajen tara maganganun Mahmud Shaltut, suka yi aiki a kansu. To lokacin da ya koma Qatar, kafin wannan bawan Allah ya rasu, ya fidda fatawoyin da su ba su san da su ba. Don haka wannan fatawar kuma tana ciki. Tabbas ya bada fatawar wannan cewa ya halatta a wannan mazhaba ta Ja'fariya. Kuma su 'yan Ikhwanul Muslimin, kamar da aka sani, a da yawa daga cikinsu sun rudu da wannan tafiyar, har su Hassan al-Banna su waye a zamanin su an samu waɗanda suka tafi ai haɗin kan musulmi, haɗin kan musulmi, wanda dama can galibi wannan abun yana rudar masu irin wannan tunani, a rufe ido akan aƙidun mutane, a ce kowa ya zo a haɗu ba komai. Wannan ya haifar da aka sami a Azhar ana koyar da mazhabar Ja'afariya da wannan sunan, amma duk wannan aƙidun ne na Shi'a dai. Har kuma mutane suka wayi gari suna ganin kafircin Abubakar da Umar. A ce, wace irin mazhaba ce wannan kuma a cikin musulunci, amma Abubakar da Umar kafirai ne? Sannan wasu suka fara intibahi, har harkar dai ta zo ta ci baya. A taƙaice dai har ta rushe maganar takribi. Malam Dr. Nasir Alkafari ya yi rubutu akan wannan, musamman mas'ala ɗin sunanta mas'alatu taqrib baina as-sunnati wa Shi'a. Ya kawo tarihin harkar takribin duk, ya bayyana mutane, inda an yi karatu insha Allah za a gani. Haka a taƙaice wannan mazhabar ba wata mazhaba ce da za ta inganta daga Ja'far as-Sadiq ba, ballantana a ce tana da asalin da za a dogara a kanta wajen danganawa a immatu Ahlul Baiti cewa sun faɗi wannan irin ra'ayoyi da muke ji. Ba abin da ya haɗa su da wannan mazhaba. Allah subhanahu ta'ala kuma ya tsare al'ummar musulmi daga wannan abu. To mu koma kan maganar Malam Ibn Taymiyyah. Ya ce fa yuqalu an hadha, fa yuqalu, amsar da za a bayar, ya ce aljawabu an hadha min wujuh. Jawabi akan wannan magana a za mu iya ba da shi ta fuskoki daban-daban kamar da yadda ya saba. Ya ce ahaduha, fuska ta farko, anna da'awahu Ala jami'i ahli sunnati المثبتين لإمامة الخلفاء الثلاثة أنهم يقولون بالقياس دعوى باطلة ko da'awa batila. Faɗinsa da yake cewa dukkan ahlus sunna masu tabbatar da imamancin khalifofin nan uku, Abubakar da Umar da Uthman, cewa wai suna cewa ya na bil qiyas, ma'ana ra'ayinsu ne amfani da qiyasi, yace wannan da'awa ce ta ƙarya, ba daidai bane. Ba dukkan ahlus sunna masu, in an ce ahlus sunna ku fahimta, Ibn Taymiyya yana da wannan istilahi, na sha gaya mana shi kuma, cewa a wurare da yawa akwai inda ahlus sunna take nufin ahlus sunna bil ma'ana al'am, akwai kuma ahlus sunna bil ma'ana al khas. In an ce ahlus sunna bil ma'ana al'am shine duk wanda ya yarda da khalifancin Abubakar da Umar da Uthman, to in ana magana da shi a shi ahlus sunna ne. Ko da in ka dawo cikin gida kuma a cikin ahlus sunna masu yadda da Abubakar da Umar din da Uthman, akwai kuma waɗanda ba ahlus sunna bane wajen aƙidunsu, ma'ana ba su taƙaitu gaban Qur'ani da sunna da maganar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen aƙidarsu ba. Wannan su ake ce ma ahlus sunna al-khassa, na musamman. Yawa, to nan yana faɗar cewa ba dukkanin waɗanda ake ce ma ahlus sunna masu imani ko masu tabbatar da khalifancin Abubakar da Umar da Uthman suka ta yadda da maganar ƙiyasi ba. Yace faqad urifa fihim tawa'ifu la yaquluna bil qiyas, an san wasu daga cikin su masu bin sunna amma kuma ba su yadda da ƙiyasi ba. Kal mu'tazilatil baghdadiyyin, kamar mu'tazilawan Baghdada ba su yadda da ƙiyasi ba. A nan a taba'ar da take hannuna, malamin ya nakalto akwai wani Alkarki yana cewa lam yakun lishi'ati fi usulil fiqh ta'lifun li adam ihtiyajihim ilayhi. Zan dawo kan wannan. A wannan walun ne da magana kiyasi, sai yake cewa shi'a ba su da rubutu a ɓangaren usulul fiqh sam sam, liwujudi kulli ma la budda lahum minhu min daruriyati ad-dini wa nadhariyatihi fil usul al-manqulati an a'immatil huda. Saboda suna cewa su ba sa buƙatar usulul fiqh wannan, amma ra'ayin yan ikhbariyun ne, su ne suke cewa ba ruwansu da wani usulul fiqh kwata kwata, domin duk abin da suke so su sani na darura a wannan addinin to suna sanin sa ta hanyar riwayoyin nan da ake ruwaitowa daga a'immatu ahlil baiti. Har yace ila an jaa Ibnul Junayd, har lokacin da aka samu wani Ibnul Junayd, fa nazara fi usulil ammati, shine ya karatu a cikin littafan ahli sunna, sune al'amma, wai sune gama gari ahli sunna kenan, su kuma sune khassa na musamman, saboda su gidan manzon Allah ne wai. Ai ahli sunna ko sune gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sune gidan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sune gidan musulunci baki ɗaya, qur'anan wa sunnatan. Yawa, yace da yayi karatu a littafan usul fiqh na ahli sunna wa furu'ihim da kuma littafan su na fiqh, wa allafa al-kutuba ala dhalika al-minwal, shine ya rubuta littafai akan wannan tsari, hatta innahu amila bil qiyasi, har yayi aiki da qiyasi, shi wannan Ibn al-Junayd din. Ya wannan ya faɗe shi ce daga cikin wani littafi Hidayatul Abrar ila Tariqil A'immatil Athhar a shafi na 233. Nan da muka same shi insha Allah wani lokacin irin waɗannan ma koma zuwa gare su. To abinda Ibn Taymiyyah yake faɗa shine akwai a cikin masu dangana kansu zuwa ga sunna waɗanda su ma ba su yarda da kiyasi ba, kamar mu'tazilawan Baghdad da wa kuma yace wa kadh-zahiriyyati, haka nan kamar zahiriya, su Dawud bin Ali al-Zahiri, su Ibn Hazm, duk ba su yarda da kiyasi ba. Mun sha jin wannan kuma dama ba bakon abu bane, tare da cewa su Ibn Hazm suna cikin ahlus sunna wajen taimakon addinin musulunci da raddi da suka yi ga Yahudu, ga raddin da ya ga Nasara. Har Ibn Taymiyya yana magana a kansa, yake yana yaba shi, yace mutum ne wanda ya yi ƙoƙari wajen kare addinin musulunci, musamman ka duba littafinsa Alfisal fil Milali wal Ahwa'i wan Nihal da ya magana akan addinai da kuma firƙoƙi na addini, ya yi raddi mai kyau ga firƙoƙin addini da kuma wato waɗancan addinai da suka gabata. Kuma sannan ya makalkale wa hadisai, har ma Ibn Taymiyya ke cewa ya ce kullu mas'alatin fiha hadithun sahih fa madhhabu Abi Muhammadin shine at-tarjih, shine abin ghayatu tarjih, inji Ibn Taymiyya, cewa duk wata mas'ala da yake akwai hadisi ingantacce a cikinta, to za a ga cewa mazhabar Abu Muhammad Ibn Hazmin ita ce inda take wato rinjaye. To amma duk da haka Ibn Hazmin bai yadda da kiyasi ba, kuma gashi yana cikin ahlus sunna.
Don haka ga a zo a ce duk ahli sunna sun yadda da kiyasi, wannan ba haka ba ne. A waƙa Dawud yau ya kawo abin da na kawo, ya ce ka Dawud wa Ibn Hazm wa ghairihima wa ta'ifatin min ahli alhadisi was sufiyya. Haka na wasu daga cikin malaman hadisi da sufaye duka ana samu. Kun ga ya shigar da sufaye a nan saboda yana magana akan ahli sunna bil ma'ana al'amma. Yawwa, sai ce wa aidan, haka nan kuma fa fi shi'ati, a cikin shi'a, man yaqulu bil qiyasi. Kai da kake cewa yan shi'a ba ruwansu da qiyasi, a shi'ar akwai masu ra'ayin qiyasi. Yace ka zaidiyyati, kaman Zaidiyya, duk da cewa Zaidiyya ba imamiyya ne ithnai ashariya ba, amma su ma shi'a ne. Da ka itlaqin cewa duk shi'a ba su yarda da qiyasi ba kuskure ne, amma ka iya cewa imamiyya ko kuma wasu daga cikin imamiyya, su ma ba ijma'i ba ne. Yace fasaran niza'u fihi baina shi'ati kama huwa baina ahli sunnati wal jama'a. Dan haka in haka ne, maganar qiyasi akwai saɓani a kansa a cikin shi'a, ba dukansu suka yarda da qiyasi ba, kamar yadda a cikin sunna ba dukansu suka yarda da qiyasi ba. Shikenan, da haka wannan maganar ta faɗi, an gama da ita. Yace athani, matsala ta biyu ko fuska ta biyu ta jawabi, an yi qala, a ce alqiyasu, shi qiyasi, walau qila innahu da'ifun, ko da an ce dalili ne mai rauni, huwa khairun min taqlidi man lam yablugh fil ilmi mablagh al mujtahidin. To kayi qiyasi yafi a ce kayi taqlidi ga wanda a ilimi bai kai matsayin mujtahidi ba, ba shi da ilimin da ya kai matsayin mujtahidi. Kai ballantana ma a ce kana bin wanda ba a san akwai shi ba. To gwanda ka bi kiyasi da ka bi wanda babu. Ko ya ce fa inna kulla man lahu ilmun wa insafun, kai duk mutumin da yake da ilimi da adalci, ya alamu, ya san anna mithla Malikin, ya san cewa misalin mutane irin su Malikin, wato Malik ibn Anas, wal Layth ibn Sa'ad, wal Auza'i, wa Abi Hanifata, wal Thawri, wa ibn Abi Layla, wa mithl Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa wa Abi Ubaid wa Abi Thawr, a'lamu wa afqahu min al-askariyayn wa amsalihima. Yace duk mutumin da yake da ilimi da insafi ya san cewa ba za ka kwatanta kamar Maliku da Al-Layth bin Sa'ad da Al-Auza'i da Abu Hanifa wa Sa'id bin Sufyan bin Sa'id al-Thawri wa bin Abi Layla Abdurrahman kenan, da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da Ishaq bin Rahoya da kuma Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam da Abu Thawr Ibrahim bin Khalid. Waɗannan mutane ka san cewa a'lamu wa afqahu wajen ilimi da fiqhu sun fi al-askariyai ne, Al-Hasan al-Askari da ɗansa Muhammad bin Hasan al-Askari, wanda ma ba a san inda yake ba. Mun fahimci wannan? Al-Askari dama shine suka taɓa danganawa a littafin tafsiri, kamar da shi wannan Alice Salus yake ambatawa. Kuɗan mana haƙuri. Alice Salus yana faɗin cewa littafan da aka fara rubutawa kwata-kwata ma a tafsiri a shi'a na duniya, wanda yake kafin ƙarshen, a cikin ƙarni na uku, kafin ƙarni na huɗu, uku ne: da wannan da aka nasabtawa shi abin nan Al-Hasan al-Askari, Al-Hasan ibn Ali al-Askari, imami na 11. Akwai kuma tafsirin Ayyashi da kuma tafsirin Qummi. Waɗannan su ne tafsirai da aka samu a wannan ƙarni na uku a wancan lokaci. To wannan yana daga ciki. A yanzu akwai shi, suna nan suna raba shi, shi tafsirin al-Askari ɗin wanda ake dangana masa. Allahu alam shi ya rubuta ko kuma wani ne. Duk da dai cewa a zamaninsa akwai rubuce-rubuce, amma shi kansa yana cikin waɗanda ba a samu rubutu na hannunsa akan wannan mazhabar ko akan wannan a musamman a babin fiqihu ba, kamar da muka ambata a baya. To yake faɗin cewa dai waɗannan mutane ba dama ka haɗa su da askariyai da makamantansu. Wa aidan, ya ce har yanzu dai kuma, fa haula'i khairun min al-muntazar. Duk waɗannan da muka ambata, da Malikun nan da Shafi'i da sauransu, waɗannan da muka ji sunayensu, su Al-Layth da Auza'i da Abu Hanifa da Thauri da sauransu, dukkaninsu khairun min al-muntazar, sun fi wannan wanda ake ta jira din, ana ta jiran sa har yanzu ya ki fitowa. Allazi la yu'lamu ma yaqulu, wanda ba a san ma me yake cewa ba, babu wanda ya gan shi, ballantana ya ji me ya ce, ballantana a ɗauki aikin ko a ki ɗauka. Yace fa innal wahida min haula'i, domin kuwa ɗaya daga cikin waɗannan, in kana indahu nassun manqulun anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin waɗannan su Maliku da Shafi'i da sauransu, in suna da nassi da aka ciro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala raiba anna an-nass thabita anin nabi sallallahu alaihi wasallam, to ba makawa ba kokonto cewa nassin da aka ciro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa annabi ya faɗe shi, to muqaddamun alal qiyas bila raib, shi ake gabatarwa akan qiyasi, babu wani kokonto akan wannan.
Domin waɗancan kun ga an ba ku manta ba, so nake ku gane wannan mas'alar fa da bambancin Shi'a da addinin Musulunci kwata-kwata ta ɓangaren me su malaman nan, su Maliku da Shafi'i, ijtihadin su akan me suka yi ne? Ijtihadi, me ake nufi da ijtihadi? Ƙoƙarin istinbadi da zaƙulo hukunci. Ra'ayinsu kawai suka yi ta kawowa ko kuwa akan wani abu suka yi aiki? Sun yi aiki ne da Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, shine dalilin sabanin su. Don haka asalin addinin su shine bin wannan riwayoyin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba maganar ra'ayin kawunan su ba. In ka ga wani amfani da ra'ayi, to rashin samun nassi ne ya kai shi wurin. Mun gane wannan? Yawwa. To kun ga sabanin su ko waɗancan, a zo a kafa wasu marji'i marji'i, kowace ƙasa da marji'in su, inda ba ku da malamin da ya isa a sashi marji'i, dole ku bi can hedikwata a riƙa turo muku ga wanda zai ba ku fatawa. Dole khumusi ku tara shi, shi za ku kaiwa. A zo a yi ta saɓani akan wa za a kaiwa khumusi, a nan ana ta faɗa a kansa. Allah maɗauki ya sauƙi. Sai ce fala raiba annan nassa athabita an nabi sallallahu alaihi wasallam muqaddamun ala al-qiyas bila raib. Yace wa in lam yakun indahu nassun, in kuwa ba shi da nassi a hannunsa, wa lam yaqul bil qiyasi, kuma ya ƙi amfani da qiyasi, ya ce kana jahilan, mutum zai zama jahili. Haka su wancan ba su yi haka ba. Don haka dole ne in ba a samu nassi ba, za a yi ijtihadi a fidda mutane daga buƙatar da suke da ita na ilmantar da su menene hukuncin Allah akan abu kaza, menene hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abu kaza. Sai ce fal qiyasu alladhi yufidu dhanna, to qiyasin da zai fa'idantar da zato ko ra'ayi wanda ba na yaqini ba, khairun min al-jahl alladhi la ilma ma'ahu wala dhann, yafi wato jahilcin da babu ilimi, babu yaqini, babu dhann. Ilmin ilm a nan yana nufin al-yaqin, la ilma bi ma'ana la yaqina wala dhann, wanda babu yaqini babu dhanni ma. In aka ce akwai jahilci, ina zancen yaqini, na kuma karkata mafi ƙarfi zuwa ga wani abu da kake zato? Domin akwai yaqini, akwai kuma dhanni, akwai azzannul rajih, akwai azzannul marjuh. Duk mun sani dai wannan littafan usulul fiqh da mantiki da sauransu suna faɗi. Yawa, to da a ce an samu jahilci, ai gwanda a samu zannin nan ko da marjuhi ne. Kun fahimci abin? To shine yake faɗi. Sai ce fa in qala, in mutum ya ce fa in qala haula'i, in waɗannan suka ce kullu ma yaqulunahu huwa thabitun anin nabi, ai mu duk abin da imaman suke faɗa shi ma tabbatacce ne daga annabi. Kana hadha ad'afa min qawli man qala, wannan ya fi rauni fiye da faɗin wanda ya ce kullu ma yaquluhu al-mujtahid fa innahu qaulun nabi. Ya fi rauni daga ƙaulin wanda zai ce duk abin da mujtahidi ya faɗa. Mujtahidi nan kamar irin su Imam Malik. Idan yanzu aka sami wanda zai zo ya ce maka riwayoyin nan da ake cewa a imma sun faɗa, ai duk abin da wani imami ya faɗa ai ƙaulin annabi ne. To da wannan gwanda ƙaulin su Imam Malik wanda za su yi ijtihadi su ce wannan ƙaulin annabi ne, ko da su ba sa faɗin haka ɗin, da za su ce wannan ƙaulin annabi ne ijtihadin nan namu, domin la'alla sun fahimto ne ko ta mafhumul mukhalafa ko makamancin wannan, ko da ba nassi ne zahiri ba, za su iya fahimtar wani abu daga hadisi su yi ijtihadi su ce abu kaza yake nufi. To wannan ijtihadin yafi a je a bi a yi da'awar cewa ƙaulin wani mutumi shi ma ƙaulin annabi ne. Kun ga su sallallahu alaihi wasallam su abin da suke faɗa kenan. Qaulul Hasan al-Askari shine qaulin Ali ibn Muhammad, qaulin Ali ibn Muhammad shine qaulin Muhammad bin Ali, wa qaulin Muhammad bin Ali shine qaulin Ali ibn Musa, a qaulin Ali ibn Musa shine qaulin Muhammad Musa ibn Ja'far, qaulin Musa ibn Ja'far shine qaulin Ja'far Sani, qaulin Ja'far Sani shine qaulin Baqir, shine kuma qaulin Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, shine kuma qaulin Husayn, shine qaulin Hasan, shine qaulin Ali, shine qaulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka fa suke ɗauka. Ma'ana duk abin da wani imami ya faɗa kawai tamkar annabi ne ya faɗa. To ba gashi mun karanta a wannan a ka'idin din ba cewa ba wai maganar imami ba, mujtahidi kawai a Shi'a in ya faɗi magana in ka saba masa to kayi shirka. Ji wannan irin abu, hukuncinsa hukuncin shirka, kamar da shi wannan Muhammad Rida al-Muzaffar yake ambata a cikin aqaidul imamiyya nasu. Wallahu musta'an. To sai ke cewa fa inna hadha yaquluhu ta'ifatun min ahli ra'ayi, domin ko irin wannan ra'ayin mutum yayi ijtihadi babu nassi kuma ya ce ai maganar annabi ce, an samu wasu masu ahalin ra'ayi a cikin ahalin suna suna faɗin wannan. Ahalin ra'ayi ana nufin kamar masu bin mazhabar Abu Hanifa, ana siffanta su da ahalin ra'ayi. Mutanen Kufa Musamman sun shahara da wannan suna na ahlul ra'ayi, har a cikinsu ake samun waɗanda ake ce ma 'yan ara'aita. Kun san 'yan ara'aita ai ko? Kun taɓa jin 'yan ara'aita? Wanda za su zo su tambayi malami, ya malam, ara'aita kaza da kaza, kana ganin yanzu da kaza da kaza da kaza zai faru, to me hukunci? To irin su ne sukan zo. An taɓa samun wanda zai zo gurin Imam Malik ibn Anas, yake cewa al-Imam Malik ya ce, ara'aita kaza da kaza, yanzu kana ganin da a ce in kaza ta faru sai kuma kaza ya faru sai kaza ya faru, to me hukunci? Sai Imam Malik ya ce masa, je ka, ran da ya faru ka tambaye ni, zan gaya ma. Shi abin da ake mi dama da ara'aitan shine iftiradat, a zauna a ta bijiro da abu bai faru ba, a ta cewa to yanzu da kaza zai faru menene hukuncinsa, da kaza zai faru menene hukuncinsa. Tare da cewa waɗannan irin maganganun na 'yan ara'aitan kamar a zamanin yanzu sun yi fa'ida a wajen wasu hukunce-hukuncen. Yanzu a zamani yanzu irin abubuwa na zamani da suke fitowa a mazhabar Hanafiya sun samar da mafita na hankali a abubuwa da yawa na ijtihadat da suka yi, ko da ba a samu nassi a kai ba, to wasu abubuwan da suka kusa da nassi sun yi amfani a zamanin yanzu. To amma dai wannan ra'ayin nasu shine Ibn Taymiya yake faɗa, wannan ra'ayin ya fi muhimmanci, ya fi alheri, ya fi dacewa da a ce mutum ya zama ya dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ko wani mujtahidi nasu wanda ba kiyasin yayi ba, ya dangana wani imami ya ce kuma maganar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Ba sani ba ko kun gane. Sai ce fa innahu la yaquluhu illa tawqifan anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ko a na tsallake ko? Yace fa inna hadha yaquluhu ta'ifatun min ahli ar-ra'yi. Wannan wasu daga cikin ahli ar-ra'yi suna faɗin wannan. Yace wa qawluhum aqrabu min qawli rafida. In an kwatanta da maganar su da ta Shi'a, to tasu tafi kusa, domin ijtihadi suka yi a inda babu nassi, kuma dama sukan yi ijtihadin ne in ba nassi, inda nassi ba sa yi. Mun fahimci wannan? Yawwa. Sai ce fa inna qawla ulaika kadhibun sarih. Maganar waɗancan ko da ake dangana wa imaman nan ƙarya ce, a ce kuma Annabi ne ya faɗa, wannan ƙarya ce ƙuru-ƙuru, ba ta da asali. To da wanda za a ce wannan ƙarya ce da kuma wanda za a yi ijtihadi a kuskurance a ce ta yi kusa da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai gwanda waccan da wannan. Shine abin da ke nufi ne. Sai ce wa aidan, kuma har yanzu dai a ina ne, fa hadha ka qauli man yaqulu, wannan kamar faɗin wanda yake cewa ne amalu ahli Madinati mutalaqqan anis sahaba, aikin mutanen Madina an samo shi ne daga sahabbai, wa qawlu sahabati mutalaqqan anin nabi, shi ko magana ita kuma magana sahabbai an samo ta ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kun ga kamar mazhabar waye wannan riko da amalu ahli Madina? Malik. Jayyid. Al-Imam Malik shine mai aiki da aikin ahli Madina. Akwai mas'aloli da yawa malam Imam Malik sai ya ce su abin da mu abin da muka samu ana aiki da shi a Madina shine kaza. To akwai inda wani lokacin har yakan saba ma riwaya musnada. Yawa, to inda kuwa bai saba ba, akwai rubutu na Ibn Taymiyyah da yayi a cikin fatawa, da risala ce karama haka amma mai tarin fa'ida, da ya nuna muhimmancin amalin ahlul Madina musamman akan wasu masail kamar ma'auni da abin da ya shafi amma na awun kasuwa da makamantan irin waɗannan abubuwa, mudin nabi da sauransu. Ya ce wannan kan hakika domin an samu waɗannan irin abubuwa ne a hannun 'ya'yan sahabbai. Don haka misali ka samu mudin nabi a cikin garin Madina a hannun 'ya'yan sahabbai cewa haka iyayensu wannan shine mudin nabin da suka riƙa amfani da shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kaga yafi kusa ai amfani da shi fiye da wani da za a sau da shi daga wani gari. To irin wannan Malam Ibn Taymiyyah ya ce wannan mazhabar mai kyau ce a wannan babin, ba iya wannan ba, inda dai ba a samu nassi ba. Amma in an samu nassi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, to ana aje amali ahli Madinati saboda abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai matsala ce usuliya, malamai sun magana akan ta aurare da yawa. Suke cewa wa qawlu man yaqul, ko kuma kai yake cewa ka qawli man yaqul amalu ahli almadinati mutalaqqan an sahaba wa qawli sahabati mutalaqqan an nabi sallallahu alaihi wasallam wa qawli man yaqulu ma qalahu sahabatu fi ghairi majari alqiyas fa innahu la yaquluhu illa tawqifan an nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma mutumin da zai ce in kaga sahabi ya faɗi wata magana a wurin da ba na kiyasi ba ne, ba ijtihadi za a yi ba, to mu san cewa ya faɗa ne saboda ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In bai ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ba zai faɗa ba. Shine ma'anar tauqifi.
Ai akwai wannan masu wannan ra'ayin shi ma ko? Misali a babun hanyoyin da ake gane hadisi marfu'i ne, ai akwai irin waɗannan, akwai masail da za a ce in aka ji sahabi ya faɗi wata magana, kuma sai a duba mas'alar, a ga mas'alar ba ta ijtihadi ba ce. Kamar sahabi ya magana akan wani abu da zai faru tashin alkiyama ko tambayar kabari ko makamancin, kuma ba hadisi ne ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ingantacce ne daga sahabin, sai a ce kun san ko sahabi ba zai faɗi magana da ka sai face idan ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yake nufi. Sai ce to wannan maganar da waccan ta Maliku akan amalu ahlil Madina, sai ce wa qauli man yaqulu, da faɗin wanda yake cewa qaulul mujtahidi aw shaykh arifi, maganar mujtahidi ko wani malami arifi, huwa ilhamun min Allah, ilhami ne, fahimta sai Allah maɗaukaki ya bashi, wa wahayu, kuma wahayi ne, yajibu tiba'uhu, wanda yake wajibi a bishi. Ai shi ma ana samun sufaye suna faɗin wannan ko? To ko da ba daidai ba ne wannan, to ya fi ƙaulin Shi'a. Shine abin da Ibn Taymiyyah kawai ke so mu gani. Ma'ana da wancan nazarar ta Maliku, da wannan nazarar ta maganar yadda za a gane wani magana ta sahabi la yaquluha illa an tawqifin, da wannan magana ta sufaye cewa wani arifi ne ai ilhama ce, tunda akwai dama ilhama ai ba babu ba ne, amma da'awar cewa wannan maganar bai ainiha an yi wani ilhamin ta, ai kun ga sai da dalili a karɓe ta. To duk da haka wanda ita da maganar Shi'a, shine abin da Ibn Taymiyyah ke faɗa. Ina fata kun gane. To sai mu tsaya a nan saboda lokacin ba zai kai mu ƙara duka gaba ɗaya ba. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana fahimta, ya ƙara tabbatar da mu kuma akan hanya madaidaiciya. A nan gaba insha Allah mun zo ma da na so mu karanta wata muqaddima na Tahdhibul Ahkam na At-Tusi, wanda a cikinsa ya faɗi wata babbar matsala mai tada hankali ga harkar Shi'a, da yake cewa akwai waɗanda har suka bar mazhabar Imamiyya. Shi ya faɗa wani muƙaddimar saboda ganin saɓanin riwayoyi, saɓanin ya yi yawan da ba dama a iya taufiki, duk yadda zaka ba za ka iya haɗa wata riwayar da wata riwayar ba, karo da juna ya yi yawa, tufka da warwara ta yi yawa. Ya ce har wani malami ya bar addinin Shi'a saboda wannan. Shine aka kawo masa kukan abun, shine ya rubuta wannan littafi ya ƙoƙarin taufiki tsakanin hadithan nasu. Mun gane, amma ya faɗa a muƙaddimar cewa tabbas an samu waɗannan irin saɓanin. Lokaci ba zai isa ba da mun bi insha Allah wata rana ma ji in matsalolin fiqhun sun sake dawowa insha Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.